Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zaki? Ai kar ki wuce dan kar ayi babu ki. Dawo ki samu rage har na 50 riyal a duk abin da kika ɗauka ana. Anan muna da Collagen Glowing Powder, yana sa haske mai da tsohuwa yarinya, duk wannan tamuka kiga ta bar jikinki, sannan ya sa glowing fata ki ta dinga sheki ga haske, mai da tsohuwa yarinya kenan. Idan kika ɗauki wannan, hajiya ta, kin ga masha Allah yanda roba take da girma, to zaki samu har ragin 50 riyal, har ragin fan 5 fa. Da haka kake bari a baki labari. Anan muna da shape breast, na gyaran nono kenan, ya sa nono ya cika, ya tsaya, ya ƙara girma. Me kike jira, hajiya ta? Ko da kin shayar zai gyara miki breast ɗinki. Sannan idan kika zo kika ɗauke shi a wannan promo ɗin, zaki samu har ragin 50 riyal. Sannan kar ku manta, wannan promo ɗin ba mai daɗewa ba ne saboda na musamman ne. Sannan iya kayan da kika gani a nan su kaɗai aka yi wa promo ɗin, don haka ki hanzarta don kar a yi babu ki. A nan muna da mini size breast. Mini size breast shi kuma na masu neman rage breast ne. A nan mun ce na masu ƙara, nan kuma na masu neman ragewa ne. Idan breast ɗinki yayi girma, kina buƙatar ki rage shi, ko kuma ya kwanta kuma sannan yayi girma, kina buƙatar ya ragu sannan kuma ya tsaya. To wannan naki ne. Don haka ki hanzarta. A wannan karin idan kika siye shi zaki samu har ragin 50 riyal, ragin fan 5, yar uwa. Don haka kar ki bari a baki labari, aiki yake faka faka. Ki zo ki rage breast ɗinki ya zama kamar na kowa, ke ma ki ya dinga burge ki har ya burge wani. Annan kuma masu neman rage timbi, na ce kuna ina? Kar ku ce an yi babu ku, ga su nan fa. Masu neman rage tunna ta yi yawa, an ci mai an tara timbi, masha Allah, ana neman rage shi, to a zo a rage shi da flat tummy. Ga capsule nan, sannan har da cream ɗinsa, yar uwa. Idan kika yi amfani da shi sai dai ki ba da labarin cewa kin taɓa yin timbi a da. Wannan kenan. Shi ma wannan set ɗin idan kika ɗauke shi zaki samu har ragin 50 riyal, fan 5 fa. Don haka kar ki bari a baki labari, faka faka kafin ya ƙare, don saboda idan muka irin wannan ragin kaya ba sa zama, nan da nan suke karewa. Don haka ki zo ke ma ki samu naki kafin ki ji ana baki labarin cewa an yi promo har ya ƙare. Sidrehan Beauty ta kuce sana'a, duk inda kuke kayan mu zai ƙara so muku cikin aminci insha Allahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 37. Tana zaune tana bin sa da kallo, ta jiyo hirar Sadiya da Barira da wasu makwabta. Barira ta ce, "Sajida, jiya da daddare kin ji kamar ana nishi cikin dare?" Sajida ta ce, "Wani irin nishi kuma? Ni ban ji ba." "Wallahi nishi, kamar ana kokuwa, kamar wani gurnani. Ga Amir yayi bacci, na dinga jin tsoro na kasa bacci. Nace ko ga mu ne da aljanu." Ba wasu aljanu. Ba wani aljanin da yake razana mutum da wani sauti ko wani abu. Duk ƙaryar banza ce. Kai, ni dai na tsorata. Kuma daga nan haka na dinga jiyo sautin wajen nan. Ta yi magana tana nuna ɗakin Nana. Sajida ta yi magana ƙasa-ƙasa. Nana bata ji me suka ce ba. Sai ji sun tuntsire da dariya. Ta yi dariyar zuciya. Ta fara tunanin ko dai wani gidan za su kama. Ta san idan suka ci gaba da zama a gidan nan asirinsu na iya tonuwa, wanda ba za ta so hakan ba. Babu tsammani ta ya tashi zaune, ta tashi da sauri ta nufe shi. Cikin kulawa ta ce, "Sannu Sayyid, ka tashi?" Shiru yana binta da kallo, tamkar ya ga wata baƙuwa halitta daban. "Sannu, ya jikin naka?" Yanzu ma bai yi magana ba, ya ci gaba da binta da ido. Ta yi ta magana ya yi shiru tamkar kurma. Can kuma ya tashi ya shiga ban ɗaki ya fito ya nemi guri ya zauna. "Sayyid, za ka yi salolin da baka yi ba? Asuba da kuma azahar? Duk baka yi ba." Yi mata shiru, ya kawar da kansa gefe. Ta tsaya wurin shayi a kofi, ta zo gabansa da cokali ta zauna. Ta ce, "To ɗan sha tea ɗin, sai ka ci abinci ka yi sallah." Ya kawar da kansa ya mata shiru. Ta ƙara matsawa kusa da shi, kawai ya hamɓare kofin ruwan zafin ya kware mata a wuyanta zuwa jikinta. Wata irin tsafura ta ja da baya tana tsuma saboda yadda zafin ya ratsa fatarta. Ko kallon inda take bai yi ba, ya ja gefe ya ci gaba da huci. Ranta ya mummunan ɓaci, amma ta kalli fuskarsa ta tabbatar da yana hayyacinsa, babu inda za a yi mata haka. Don haka ta yi shiru bata ce komai ba. Ta tashi ta cire kayan ta saka wasu. Haka suka wuni a ɗakin, bai yi sallah ba, bai ci abinci ba, kuma bai yi magana ba. Ana yin sallar magariba ya haura kan katifa ya kwanta. A jikin madubi ta tsaya tana haska ƙirjinta. Inda ruwan zafin ya zuba a ƙirjinta ya ɗuri ruwa. Ta haska kan katifar. Ta ga ya ci gaba da wannan baccin mai rabi idansa a buɗe. Ta nemi guri a ƙasa lungun wardrobe ta kwanta. Sai dai ta kwanta cike da fargaba da kuma zulumin abin da zai faru. Kar ta je ya sake shaƙe ta. San ta kasa bacci da ta fara sai ta razana ta buɗe idanta. Dama a kunne ta bar fitila ba ta kashe ba. Shukura ce tare da Sagir a zaune a mota, ta zuba ƙofar asibitin ido. Ya ce, "Ya dai, ki shiga ki fito, ina nan ina jiran ki."
Wallahi haka kurin gabana yake faɗuwa. Ko hanyar asibitin nan bana son na ji an faɗi sunanta. Shukura, da saboda ɗanki ya rasu, ban taɓa ganin mutum mara tawakkali kamar ke ba. Ba haka ba ne, wallahi yanzu ma banda mummy ta matsa, da ba zan zo ba. Bari na je na dawo. Sagir ya ce, Tom, ki masa sannu. Ni na zo na duba shi dama. Ta jinjina kai ta fice daga motar. Tana shiga cikin asibitin, ta dinga jin kamar a lokacin ne za a yi mata aiki a cire ɗan cikinta. Wata irin fargaba da yanayi mara daɗi ta dinga ji a jikinta. Ta ci gaba da jan ƙafafunta, jiki babu ƙwari, ta nufi ɗakin da Hajiya Amina ta kwatanta mata. Sai da ta yi nokin sannan ta tura ƙofar ta shiga. Fadila na zaune a gefen gadon kusa da Alhaji Fatuhu. Ga cikinta ya wani irin girma, tamkar tana yin ƙurawa ɗa zai faɗo. Sai dai gaban Shukura ya yi mummunar faɗuwa ganin yadda Alhaji Fatuhu ya koma. Dogon mutum mai jiki mai hasken fata ya koma baƙi ƙirin, ya yi wata irin mahaukaciyar rama. Jikinsa tamkar fata kawai aka yafa wa ƙashi. Ta ji kanta ya sara, wani irin abu ya soki zuciyarta. Wani irin wari ɗakin yake yi tamkar na mushe. Gashi dai babu ƙazanta a jikinsa, ga ɗakin a share a goge yana ƙamshin turaren wuta. Amma ita warin mushe ta dinga ji da bata san daga ina yake fitowa ba. Fadila tana yi mata sanin da zuwa amma bata kula ba, ta ƙarasa kan gadon ta zauna. Yana daga zaune ya kalle ta, yi murmushi. Tamkar mai raɗa ya ce, "Shukura." "Daddy, haka jikin ka ya koma?" Ta yi magana cikin matsanancin tashin hankali, da tana hawaye ya wanke mata fuska. Ya ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi, ko maman Muhsin?" Fadila ta jinjina kai, hawaye na zubowa daga idanta ita ma. "An ce min kin haihu ɗan ya rasu. Ban zo na duba ki ba na haɗu da wannan larurar." Cikin kuka ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, ban zo na duba ka akan lokaci ba. Ban zaci abin ya kai har haka ba." Ya murmushi yana jinjina kai. Aka turo ƙofar ɗakin, gaba ɗaya suka waiwaya. Dr. Sharif ne ya shigo tare da wata nurse. Yana ganin Shukura ya murmushi ya ce, "Hajjaju, kwana da yawa. Ni da ne zaton zuwa yanzu ma kin dawo mana awo? Ya gida, ya mi gida?" "Lafiya ƙalau." Daga haka ta ja baki ta tsuke. Sai da ya sha jinin jikinsa da irin amsawar da ta yi masa. Ya kalli Fadila ya ce, "Uwa biyu, ya mai jikin?" Fadila ta ce, "Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Masha Allah. Na ce ki je a duba ki, idan inducing ɗinki za yi, idan ma tiyata ya kamata a yi miki to, amma kin ƙi. Kar ki so mai yadda a kashe miki ɗa, gara ki je wani asibitin." Sai suka yi baki ɗaya suka wayo suna kallon ta. Jikinsa ne wani irin sanyi, wani irin tsoro ya ziyarci zuciyarsa. Cikin damuwa ya ce, "A kashe mata ɗa kuma, Shukura? Nawa ba a hannunku ya rasu ba? Kuma ai ba ce za a kashe mata ɗa ba, nakin ma Allah ne ya kawo ajalinsa." Shukura ta ce, "Ba zan da sake zuwa asibitin nan na haihu ba. Daddy, Allah ya ƙara afuwa, Mama Muhsin sai an jima, Allah ya ba da lafiya. Allah ya raba lafiya." Fadila ta ce, "Amin, mun gode sosai da sosai Shukura. Ki gaida gida. Momi ma an ce ta tafi umara ko?" "Eh wallahi, Allah ya raba lafiya." Har Shukura ta fice, jikin Dr. Sharif sai tsuma yake yi, amma ya rage tare da ɓoye haka. Jamila na saka da bacci, ta ji ana tashin ta, ta buɗe idonta ta ga Hajiya Sa'a a tsaye, amma fitilar ɗakin a kashe. "Hajiya, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, tashi ki saka wannan rigar mu tafi." Cikin mamaki ta ce, "Ina?" "Ki saka sai mu je ki gani. Ki cire komai na jikinki ki saka ta." Bakin ta fal tambayoyi amma babu damar yi. A dole ta karɓi rigar ta saka, kanta babu ko ɗan kwali. Hajiya Sa'a ta kama hannunta suka fice. Sun yi doguwar tafiya sosai suna ratsa guri-guri, sai dai a cikin duhu ne. Jamila ba ta san ina suke bi ba da kuma inda za su je ba. Aka buɗe musu wata ƙofa suka shiga, ta ja ta tsaya. Yanayin gurin babba ne, yana da girma sosai, sai dai da mutane a ciki, galibin su maza ne. An kunna kendir a gurin. A haka ta lura kayan jikinsu jajaye ne da baƙaƙe. Sun kewaye wata ƙatuwar tukunya a tsakiyar ɗakin, fuskokinsu a rurrufe. Hajiya Sa'a ta ja ta suka samu guri suka zauna. Wani irin gurnani mutanen ɗakin suke yi, suna wasu irin maganganu da ba ta fahimta abin da suke faɗa. Da alama ɗaya daga cikinsu ne yake jagoranta abin da suke yi, mai kama da ibadar bauta wani abin. "Mun yi baƙuwa a wurin nan," cewar mutumin da yake zagaye wutar. Yana faɗa abin da yake faɗa suna yi masa amshi. Hajiya Sa'a ta ce, "Eh, baƙo mu ce da na sanar da zuwanta wannan bigiran." "Ita ce aka samu jinin uwarta, uwar gijiyar uban da kusa?" "Eh, ita ce. Muna yi mata maraba da zuwa ƙungiya, za ta samu abin da take so. Idan duniya ce kun same ta kun gama. Babu wani abu da zai gagare ku. Can kuma wannan matsalar ku ce, ku nemi nan can kuma sai abin da hali yayi. Muna yi wa wanda ba su bayar da sadaukarwarsu ta wannan shekara ba, idan lokaci za su ga abin da ba su zata ba. Wanda suka riga suka yi, muna taya su murna da ƙara tabbatar musu da sun samu duniya. Su taka wanda suka so, babu mai ganin bayan su. Masu neman ɗaukaka za su samu, masu neman ilimi za su dace, masu neman kuɗi sun samu. Haka ma masu neman madafin iko. Muna sake jaddada muku dokokin ƙungiyarmu. Babu fita bayan an shiga, babu tona asirin ƙungiya.
Duk wanda ƙungiya ta buƙata zaka bayar, babu jayayya, babu musu. Aka san haka jininka ya zama mallakin dodon ƙungiya. Mun yarda, mun yi mubaya'a, mun bi dodon ƙungiya, mun bi sarkin ƙungiya. Ranmu da jikunkunan mu fansa ne a gare ku. Muna son duniya, muna son tabbatuwar duniyar mu. Suka haɗa baki suna maimaitawa. Jamila bin su kawai take da kallo, cin abin take yi tamkar a mafarki, kuma kamar wani fim. Wani irin sauti mara daɗin ji ya karaɗe ilahirin gurin. Miƙewa mutanen suka yi suka suna tamkar za su yi sujada, suna ci gaba da karanta wasu irin abubuwa. Wani abu mai kama da guguwa ya kashe kendiran gurin. Aran sautin abin da surutun da suke yi ya karaɗe gurin, ba ka iya gane komai. Can bayan wani lokaci kuma sai gurin ya tsit, hasken kendir ya dawo. Suka barke da wata irin shewa, hasken ya haska gurin sosai da sosai. Sai dai ba ta iya gane su waye a gurin, kuma ta nemi Hajiya Sa'a ta rasa a gurin. Sai daga baya ta fahimci ashe akwai mata a gurin, ba wai maza ne kawai ba. Aka dinga raba wani abu a cikin kofi, aka zo kanta aka bata. Ta karɓa ta sansana, ta ji wani irin ƙarni mara daɗin ji ya rage hancinta. Ta kawar da kanta, yawuna ta ruwa a cikin bakinta. Jita an damƙi hannunta ana wata ƙofa da ita. Tana ta ƙoƙarin gane waye, amma abu ya fuskara, ta kasa gane waye. Suna shiga ƙofar ta ga duhu ya ƙara gaurayewa, amma ta ji sanyin AC na ratsa ta. Ta ji an shaƙe mata wuya, an toshe mata hanci. Ta fara kici ne ƙwacewa, amma abu ya gagara. Ta buɗe bakinta za ta yi numfashi, ta ji an zuba mata wani abu da ya fi ruwa kauri kaɗan mara ɗanɗano. Tana gama haɗewa ta ji wannan ƙarnin ya mamaye mata hancinta da bakinta. Take ta yunƙuri ta fara amai, sai dai bata gama aman ba ta ji jiri ya kwashe ta. Bangaren Nana kuwa aka shiga kwana 2 ba tare da ko ruwa Sayid ya saka a cikinsa ba, balle abinci. Ba wanka, babu sallah, balle ya sha magungunansa na matsalar zuciya. Gashi kuma bai daina haki ba, idanunsa sun yi jawurar tamkar gauta, labbansa sun yi wata irin bushewa. Ga gashin nan buzu-buzu a hargitse babu gyara. Ya koma mahaukaci sosai da sosai. Gashi da ta tunkaro inda yake koya hankali ta koya shaƙe ta. Ko kallonsa tafiya sai ya huhuce yana zabure-zabure, tamkar zai kai mata duka. Ta yi iya ƙoƙarinta babu wanda yake shigan mata ɗaki. Ga laulayin ciki ya saka ta a gaba, ita kanta lallaɓawa kawai take yi. Ba ta yi da yawa ba a rana ta yi amai sau 10. Tun cikin dare take farawa, tun tana sha'awar ta ci wani abu har ta daina. Daga shayi sai ruwa, ko jus ɗin lemun tsami. Idan ta ga jikinta ya bushe ne, sai ta aika a siyo mata ruwan gishiri ta haɗa ta sha. Ga ran da za su koma follow up na asibiti yayi, amma yana cikin wannan yanayi, a dole ta rabu da shi ta ci gaba da addu'a. Sai dai yau gaba ɗaya Jamila ce take kaiwa tana komowa a ranta. Sannan ƙasan zuciyarta kuma haka kurum take tunanin abin da ya sanya ta daina ganin Kaisar kwana 2. Allah ya sa dai lafiya, ta farta a fili. Sai kuma ta yi sororo bayan wata zuciyar ta ce, na roki da lafiya kuma babu. Abin da yake neman maraba da shi? Sai take kallo, zuciya tana raya mata ta matsa kusa da shi, ta jarraba yi masa karatu, amma tsoro ya kama ta, saboda gudun kai ya cutar da ita. Ga ƙaramin ciki a jikinta da take tallabawa tana fatan Allah ya ban mata. A hankali Jamila ta buɗe idanta ta ganta a ɗakin da suka sauka da Hajiya Sa'a. Ta yunkura za ta yaye bargon da take lallaɓa da shi, amma ta ji jikinta na yi mata wani irin ciwo mai tsanani. Ga wani irin raɗaɗi da azaba da ta ji a ƙasanta zuwa gurin bayan gidanta. Tamkar an sanya abu mai kaifi an haɗe guraren biyu. Ta yaye bargon ta ganta tsirara, jikinta duk an yi mata zane a jiki. Ta ɗaga ƙafarta ɗaya tana ƙoƙarin tashi zaune, amma ta ji ba za ta iya ba saboda azabar raɗaɗi da zafin da take ji. Wayyo Allah mama, na shiga uku, menene ya same ni haka? Nana, Suwaiba, don Allah ku taimake ni, na shiga uku. Hajiya Sa'a ce ta shigo da sauri tana faɗin, Dota, kin tashi? Menene ya same ni? Me ya faru da ni? Yi shiru, yi shiru, ki kwantar da hankalinki, zan yi miki bayani. Amma ki daina wannan kuka. Ta so mu je ki wanka ki gasa jikinki ki karya tukunna. Cikin kuka ta ce, ba na so, ki min bayanin menene ya same ni? Ina ne nan? Me ya saka nake jin wannan zafin? Kuma me ya wannan rubutun a jikina? Hajiya Sa'a ta ce, ki bana son hauka. A lokacin da Safiya ta haɗa da ke nake kashe miki kuɗaɗe a banza zan yi miki ne? Ba tare na amfani komai a tattare da ke ba? Kin gaza kawo min jinin ƴar uwarki, kin ki shiga harkar mata yadda nake so. Kuma ga burin ki na san abin duniya. Dan ga tallafa burin ki kawai ne na cici baki. Hawaye na kurara daga idanta, cikin sanyin murya ta ce, yanzu me ya same ni? Taron mu na ƙungiya kika zo. Kuma na nema miki sassauci ta hanyar ki bayar da budurcin ki ga sarki da kuma dodon ƙungiya. Maimakon a ce ki kawo jini tashin farko. Aljan da ke da alhakin ba mu kuɗaɗe da jagoranta ƙungiyar shine ya shiga jikin sarkin ƙungiya ya kwanta da ke a matsayin barka da zuwa na ƙungiya kuma da sadaukarwar ki ta shekara. Jamila ta fashe da wani irin kuka tana tsuma, ta ce, na shiga uku, yanzu aljani ne ya kwanta da ni. Eh, amma a jikin bil'adama ya shiga ya amfani da ke. Ta gaya wa Jamila kai tsaye ba tare ta ji nauyin hakan ba. Na shiga uku, Yanzu waye zai aure ni a haka? Ya zan yi? Na lalata rayuwata. Hajiya Sa'adar uwa hannun Jamila ta ce, na sha gaya miki, masauraci baya zama gwani Jamila. Shi fa auren nan ba dole ba ne ba. Idan kina tare da ni duk abin da yake so zaki samu a tare da ni. Idan ma auren kike so, miji sai kin zaba. Kuma tsaf za a yi miki gyara, babu wanda ya sai gane an taɓa amfani da ki. Kuma ƙungiya ta bayar da kuɗin ki na shekara. Suna gurina, zan dinga baki a hankali saboda kar a gane. Ki kwantar da hankalinki, ki kwarara jikinki. Kowane abu ya razana ki, kuɗi kin same su kin gama. Ki saki jikinki ki mori duniya. Ke ce yarinya mafi kankanta a cikin ƙungiya. Ni dai ina matuƙar ƙaunar ki ne, ƴar uwarki na suna kawo, amma abu bai yiwu ba. Ina tausayawa rayuwar da kuke yi a gidanku ne. Ki cire duk wata damuwa daga zuciyarki, ki cire tsoro da tausayi baki ɗaya. Za ki je inda baki taɓa zato ba. Jamila ta ɗaga kai ta yi wa Hajiya Sa'a wani irin kallo da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta share hawayenta ta ce, to shikenan. Hajiya Sa'a ta murmushi ta ce, yauwa dota na. Tashi mu je na gasa ki, ki karya, likitan ƙungiya zai shigo ya duba ki. Jamila ta ja jikinta da kyar, Hajiya Sa'a ta kama ta suka je ban ɗaki. Yau kwana 4 kenan sai yana cikin wannan yanayi, babban abin da yake damun na rashin cin abinci da kuma sallah da baya yi. Daga bacci sai zaman shiru, baya cewa uffa. Sai dai ta binta da kallo. Ta dinga addu'a Allah ya taimake ta. Ko Ummi bata zo gurinta ba, balle ta san halin da suke ciki. Karfe 9 na dare tana zaune a ƙasa inda ta ajiye fulo, tana kallon sa a kwance akan katifa. Ta ɗaga hannayenta kamar za ta yi addu'a, ta karanta suratul Mulk da ayatul Kursiyu da suratul Falaq da Nasi. Ta tofa a hannunta, ta ƙarasa kusa da shi a ɗan tsorace ta shafa masa a fuskarsa. Ta jara baya tana jira ta ga abin da zai yi, amma ta ga bai yi komai ba. Ta nemi guri ta kwanta tana tunani a ranta. A cikin bacci ta ji ana ture ta, ta buɗe ido da sauri, ta ga yana ƙoƙarin kwanciya a gefenta, duk da yadda gurin ya matse su. Sayyid ta kira sunansa. Na'am. Wata irin ajiyar zuciya ta yi, ta riƙo hannunsa ta ce, menene? Na kasa bacci, kin bani ni kaɗai akan katifa. Cikin farin ciki da kulawa ta shafa bayansa ta ce, gani ne kana nan farfashi da kyar, kamar na matse ka shi ya saka ni sako na. Mabi, na'am shugabana. Yunwa nake ji, kamar ban taɓa cin abinci ba. Bari ne sauri na dafa maka wani abin, amma so mu je ka wanke bakinka, kaga yanzu tsakiyar dare ne. Yunkura ya tashi, ta kama shi yana ta jiri saboda yunwa. Ta kama shi yana ta jiri saboda yunwa, ga rashin lafiya ga kuma mutuwar jiki. Ta kai shi ban ɗaki ya wanke bakinsa, ta dawo da shi ya zauna. Ta fere ya doya a cikin ɗakin. Ta ɗauko gas ɗinta ta ajiye a bakin ƙofa ta ɗora. Ta ɗauko mafifici tana yi masa fifita. Rayuwata, Sayyid, kamar yau ba mu ci abincin safe ba ko? Nan ta ce, kwanan ka 4 fa kana bacci. Babu abin da zan ci wa Allah sai godiya daga farka. Yi shiru bai kuma cewa komai ba. Ta sauke doyar ta dafa masa shayi, ta ajiye tana jira ya sha iska. Ta bashi da kanta, amma bai jira ta bai ringa hannu baka hannu ƙwarya. Sai dai hakan yayi wannan na daɗi ganin ya ci abinci da yawa yau. Ya gama ci ta dafa ruwa ta kama hannunsa zuwa ban ɗaki, tamkar jaririn goye ta yi masa wanka. Shi kansa a lokacin ya dinga jin wata irin lafiyayyen iska tana shigarsa. Ta saka ya alwala, ya fito ya zauna ya fara jero sallolin da ake bin sa. Ta ce, Sayyid, kar ka ce sai ka yi yanzu duka, sallolin da yawa. Ka bari ka dinga ramawa a hankali. Ya jinjina mata kai kawai. Tun yana yi a tsaye, ya kasa tsayuwar ya koma ya a zaune. Ta yi shiru tana kallon sa. Ta wasu wuraren suna da kamanceceniya halayya ita da shi. Duk yanayin da yake cikin muddin ba hankalinsa ne ya gushe gaba ɗaya ba, baya wasa da sallah ko kaɗan. Hakan ya sanya take jin kowa a ainihin rayuwarsa haka ya sunfanta da kiyaye sallah akan lokaci. Har ƙarfe 3:30 da kansa ya ce ba zan iya ƙarasawa ba numfashi na. Ta ce to ko za ka yi a kwance? Ya girgiza kai ya ce na fi so ne a zaune ko a tsaye. Ta ɗige masa labule, ganin yadda yake taugumi. Ta shimfiɗa masa sallaya a bakin ƙofa ta jera masa balallaka. Ya kwanta. Ta zauna a gefensa tana yi masa fifita. Ta ɗora hannunta a goshinsa tana karanta masa abin da Allah ya sa ta tana a zuciyarta. Hannunsa ta ce yana sakawa a rigarta, duk da idonsa a lumshe yake. Murmushi ta yi, ta ci gaba da abin da take yi. Jingina yi mata cakulkuli ya sanya ta kwanta a jikinsa tana dariya. Shi ma dariya yayi, ya ce ki kwanta a kusa da ni. Yi magana yana nuna mata kusa da shi. Kafin ta yi magana ta ga an dalle su da fitila. Cikin hanzari ya juya kansa ya ɓoye fuskarsa a cinyar Nana. Gashinsa ya kwanta akan filan, Nana ta saka hannu ta kare fuskarta. Muryar Barira ta je ta ce, ya haƙuri dan Allah, jin motsi yayi yawa na fara jin tsoro. Shine na fito na duba ku yi haƙuri. Ta kashe fitilar ta koma ɗaki. Sai ka yi haƙuri, na san baka ji daɗi ba, ka yi haƙuri. Yi mata shiru kuma bai ɗago daga kan cinyarta ba. Ta shafa gashinsa ta ce, shugabana, ka yi magana mana ko na ji daɗi. Kwana 4 kana bacci baka yi min magana ba, Don Allah kan laifin wani ya shafe ni. Sai kuma ya juyo a hankali, ta ce, yau wa rayuwata. Kin daina aman? Ta ji ya tambaye ta babu tsammani. Eh, na daina. Allah ya sake haihu wannan kara. Amin. Kuma Allah ya baka lafiya na haɗa jarirai na biyu, babba da ƙarami. Ya murmushi ya ce, insha Allah kafin ki haihu idan na ji sauƙi zan nemi aiki na kula da ku da kaina. To, Allah ya amince. Amma sai ina kuɗin nan da na gani ran nan a cikin wardrobe ɗinka? Da na haɗa mana kaya ban gansa ba. Da sai mu ɗauka a yi maka magani kuma mu canza gida. Ai Abu ya karɓa ran da ya zo na ƙarshe ya karɓi kuɗin Najeriya da yawa. Ya ban mun wasu. Ya ce da Nijar ne, kuma da kin duba kayan nawa sosai suna ciki. A'a, ni ba na caji maka kaya. Idan Allah ya kai mu gobe sai Allah safa mu gani idan za su isa. Ya ce to, kwanta ki bacci. Yi magana ya ƙara matsa mata ta kwanta tana murmushi. Sayyid, idan har ba ga sabu ba ina ga da ni da kai za mu je Nijar mu nemi danginka da kanmu. Yi shiru bai yi magana ba, ta ɗan taɓa shi ta ji har yayi bacci. Jamila dole ta saki ranta, jikinta ta ɗan samu ƙwari, ya daina yi mata wannan mugun ciwon da yake yi mata. Raɗaɗin ma duk babu, sai dai tana jin ƙasan zuciyarta kamar za ta yi bindiga saboda damuwa da tashin hankali. So sai abin da ya faru ya tsaye mata, ta shiga ban ɗaki ta sha kuka, wai ta aljani ya kwanta da ita. Ta gaba da ta baya aka ci zarafinta ta wannan mummunan hanya. Tana kwance a cikin bargo Hajiya Sa'a ta fita shashancinta, wai ta fara ringin. Ta janyo ta ɗaga, muryar Abba ta ji ya ce, "Ƙanwata, wani yau ban ji ki ba, lafiya kuwa?" Wani irin abu mai zafi ya taso mata ya haddasa mata karaya. Muryar tana rawa ta ce, "Yaya Abba, ba ni da lafiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ki? Rasa abin da za ta ce masa ta yi, kawai ta saka kuka. Ai ko ya rikice ya dinga rarrashin ta. Da kire lallaba ta, ta ce masa cikinta ne yake ciwo. To ina kuma take bata kai ki asibiti ba? Ta kai ni an bani magunguna ma, dan Allah kar ka yi mata zancen. Ta yi min iya kokarinta. Kar ka yi mata zancen dan Allah. No, ai ba zan yi mata ba. Bata san ma ina da lambar ki muna magana ba. Ki kwanta ki samu hutu, kin ji kanwata. To shikenan, nagode sosai. Suka yi sallama ta ajiye wayar, ta kwanta hawa yana ci gaba da bin idanunta. Yana zaune a cikin mota yana ƙoƙarin kunnawa, wayarsa ta fara vibrating. Ya kalli screen ɗin wayar, ya ga baƙuwar lamba. Ya ɗauki wayar ya ɗaga ya saka a kunnensa. Hello? Muryar ta doki dodon kunnensa. Dan waro ido ya gyara zamansa ya ce, "Wa ke magana?" A ranar ta ce, "Babe, abin ai ya kai kamar ta murya ta ma?" Shikenan nagode, ta kashe wayar. Da sauri ya bi kiran wayar amma ta ki shiga. Yi amma ta ki shiga. Sai hakura ya ja motar. Shukura mamakin abin da ya zaunar da shi a cikin mota take yi, bai tafi ba har yanzu. Sai dai tana ɗaga labule, ta hango ya ja motar ya tafi. Bidiyo call ɗin Hajiya Amina Shukura ta gani, ta ɗaga cikin fara'a tana faɗin, "Hajiya Mumi, ya ibada?" Ibada alhamdulillah Shukura. Dan Allah me yasa ba kiya ji ne? Ina zaman zamana ina ibada kin jawo mun ɓacin rai da damuwa? Cikin rashin fahimta ta ce, ni ɗan kuma me nayi? Babanki ya kira ni bai taho ba tukunna, ina Abuja. Yana yi min faɗan wai ke baki san kaddara ba ne? Dr. Sharif ya kira shi cikin damuwa. Yana gaya masa a gaban mutane kina cewa yana kashe mutane. Haka ake yi? Akan ki aka fara rasa ɗa? Me yasa ba za ki girma ba ne Shukura? Mumi kina ji na? Network ɗinki mai ƙarfi ne ko? Ta ce eh, ina jin ki kuma ina kallon ki. Ina son idan kin je gaban Ka'aba ki yi min addu'a. Mutum akan gaskiya ta nake Ubangiji Allah ya shiga lamarin ya ƙarfafa min gwiwa. Idan kuma ba akan daidai nake ba, Ubangiji Allah ya kawar da kaina daga kai. Ya bani juriya da dangana na daina jin abin da nake ji a zuciyata. Sai dai kin dawo amma akwai matsala ne fa. Shukura, matsala wace iri ce za ta sanya musulmi kasa yin tawakkali? Ki bari da yake dawo din. To shikenan. Amma gaskiya mahaifinki yayi fushi, bai ji daɗin abin da kika yi ba sam. Shukura ta lallaba ta ajiye wayar. Da nan tana jin ruwa a rijiya tana zubawa a cikin bokitinta. Za ta kai ban ɗaki. Barira ta ce, "Nana, ki yi haƙuri dan Allah jiya na haska ku, ba a san raina ba ne, kuskure ne." Nana ta ce, "Babu komai." Sajida ta ce, "Uban me kika haska kika gani?" Barira ta kwashe da dariya ta ce, "Ni babu abin da na gani. Duk da bai kyauta ba abin da na gani din. Amma da namijinki Balarabe ne ko Bature?" Nana ta ɗaga ta kalle ta. Tunda kuka zo dama ba mu taɓa ganin sa ba. Gashi na gani kamar na mace dogo sosai. Nana ta matse bata kula ta ba. Ta kwashi kayan ruwanta ta nufi ɗakin su. Sajida ta tuntsire da dariya ta ce, "Ganin ki da shegin shishigi, gashi ta wale ki." Shegiya ba? Ta fiye jin kanta kamar ƴar uban wani. Kuma da ƴar uban wani ce da ba su kama hayar ɗaki ɗaya ba. Da abin da suke faɗa a kunnen Nana, amma ta kamar bata ji ba. Bayan ta gama wanke ban ɗaki ta fito, ta zo gabansa ta zauna. Ya ɗauko sauran kuɗin nan ya ajiye a gabanta. Ta kalle shi ta ce, "A ina ka ɓoye ne ban gansu ba?"
Ya murmushi ya ce, "Suna cikin kayana fa, baki duba ba ne ba. A cikin leda suke, kuma da sun fa haka yawa, Habu ne ya karɓa." Da ta duba kuɗin sai tarin kuɗin Nijar na Najeriya ba su fi 110,000 ba. Sayyid, idan ka ɗan ƙara hutawa ko zuwa gobe ne in Allah ya kai mu, za mu koma asibiti a sake duba ka. Da za su kai da na haɗa da sauran na gurina a fara yi maka alluran nan ko guda ɗaya ce. A'a, kin manta yanzu mu za mu dinga sayan abinci? Idan suka ƙare ba mu da hanyar samun kuɗi. Kuma akwai isassun kuɗi, gara mu bar gidan nan da a yi min magani. Ni kaina Sayyid ba na son gidan nan. Mama za ta aiko min buhun barkono. Idan aka kawo na ga ana ciniki sai mu ci gaba da sayarwa. Ya jinjina kai ya ce, "To, in an jima ki raka ni masallaci." Ta kalli shi ta ce, "Da gaske masallaci za ka je?" "Eh, ina son zuwa masallaci. Idan kika raka ni sai ki dawo." Ta murmushi ta ce, "To shikenan." Alhamdulillah, sauƙi yana samuwa. Insha Allah zan kai ka. Bari na ajiye kuɗin nan. Idan na raka kama dan Allah zan je gidan Ummi. Ya jinjina kai. Har za ta tashi ya riƙo ta, ya cire hijabin da yake jikinta. Wani wanda take wuyanta ya gani, ya ƙura wa gurin ido sosai sannan ya ce, "Menene wannan?" Ta ɗan basar ta ce, "Ba komai ba, ɗan ƙonewa ne kawai ne." Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 38. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai tsakar gida.